الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na 19 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1446 daidai, wanda ya zo daidai da 19 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya, a wannan masallaci na Aga Islamic Center da ke nan Jimeta, Yola, Adamawa, don ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan yan uwa na biye da mu dai, jiya mun fara karanta aya ta 29. Malam ya karanto mana, mun fara fassarawa, mun tsaya a gaba ta balitta ba'alladhina zalamu ahwa'ahum, sai dai wa'inda suka zalunci kawunansu suna bin son zuciyarsu ne wurin bautan Allah Maɗaukakin sarki. Kuma muka tsaya muka yi bayani game da ittiba'ul hawa, bin son zuciya, wanda muka karanto ayoyin daga cikin wa'inda Allah Maɗaukakin sarki ya magana akan bin son zuciya da kuma hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda mun tsaya akan gaba da ake kawo mana maganganun sahabbai da tabi'ai da magabata game da abin da ya shafi a son zuciya. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. A jiya mun karanta maganar Imamu Shatibi rahimahullah. A yau kuma za mu shiga cikin maganar Imamu Shafi'i game da shi ma abin da ya tattauna akai akan bin son zuciya. Imamu Shafi'i ya ce: ma kabarani ahadun alal haqqi wa dafa illa saqata min aini, wala qabluhu illa hibtuhu wa i'taqadtu mawaddatahu. Yace babu wani wanda zai zo yayi munazara da ni, yayi ja'in ja da ni game da wata mas'ala, face ya ce in yayi nasara a kaina to sai in nuna soyayya a kansa. In yayi nasara a kaina sai in nuna soyayya a kansa, musamman idan ya fi ni gaskiya. Haka Imamu Shafi'i ya ce, in ya fi ni gaskiya sai in nuna masa soyayya. Ya ce idan kuma ni na fi shi gaskiya sai in so masa ya so wannan gaskiyar da na fi shi. To kaga mutum ya yi nasara a kanka kuma ka nuna masa soyayya, kaga wannan yana nuna babu son zuciya a ciki kenan, tunda ka tabbatar cewa gaskiya ya faɗa, kai ne akan kuskure, ka bar abin da kake kai ka koma abin da yake kai. Imamu Hatim yake ce: afrahu iza asaba man nazarani wa ahzanu iza akhta. Yace idan mutum ya kuskure a addini ya zo muka tattauna da shi, na ga na ci nasara a kansa, bi ma'ana na faɗa masa gaskiya, ni ke kan gaskiya, ya ce sai in ji tausayin shi saboda abin da yake kai ɓata ne. Ya ce idan kuma shi ya yi nasara a kaina, ya ce sai in yi farin ciki saboda ya zo min da gaskiya kuma na karɓi gaskiyan. To wa'innan shine halin magabata da yadda suke cire son zuciya a cikin bautar Allah Maɗaukakin sarki da kuma mu'amalar su ta yau da kullum. Da haka suka ci nasara, suka samu cin nasara fiye da halin da muke ciki a yanzu. Shekul Islam Ibn Taimiyya ya ce kaga bin son zuciya, mafi girman sharrin bin son zuciya ya zanto a cikin addini. Ya ce musamman ma kuma ya zama a cikin shirka. Shi yasa ya Allah maɗaukin sarki ya kawo a cikin Suratul Qasas a baya, ya ce: fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yana ma Qurayshawa wa'azi, ya tara su yana musu wa'azi, sai suke cewa: a'a, ai da ma irin a littafin da aka baiwa Annabi Musa da shi ne ka zo mana da shi, da mun karɓa. Sai Allah maɗaukin sarki ya saukar da aya, ya ce: awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl? Ka gaya musu abin da aka ba Annabi Musa bai zo musu ba sannan suka kafurce. Har suka ce: qalu sihirani tazahara Ce wannan sihiri ne kawai Annabi Musa da Harun suka zo da shi. Ashe kenan ƙarya suke yi, bin son zuciyarsu kawai suke yi. Suka ce ai da irin Attaura ne ko Injila, da ba Ƙur'ani ba ne, da manzon Allah ya zo yana faɗa musu abin da ke cikin Attaura da Injila ne, da sun yi imani da shi. Allah ya ce ƙarya suke yi, da an kawo musu abin da ke cikin Attauran da Injilan, ai sun yi imani da shi. To shine Allah maɗaukin sarki yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce fa in lam yastajibu laka, in ba su amsa maka ba, ba su karɓi Ƙur'anin nan hannu biyu ba, ba su daina bautan gunki ba, fa'alam annama yattabi'una ahwa'ahum, kawai suna bin son zuciyarsu ne kawai. Waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, wa yafi tsananin bata fiye da wanda ya bi son zuciya wurin bautar wani Allah madaukakin sarki? Ashe kenan mafi girman son zuciya shine son zuciya a cikin addini, shine mafi kololuwa. Kafin nan kuma son zuciya a cikin mu'amalanka da mutane. A wata magana tashi, wannan ya zo a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 28, shafi na 132 zuwa 133. Haka nan kuma yake cewa sahibul hawa ya'mihil hawa wa yasummuhu. Duk wanda yake bin son zuciya, to son zuciya yana makantar da shi kuma yana kurmantar da shi. Yakan hana kunnuwan shi su ji gaskiya, yakan hana idan shi ya ga gaskiya. Yace fala yastahdiru ma lillahi wa rasulihi fil amr. Duk abin da zai yi shi a cikin al'amarinsa, ko a addini ko a mu'amala, baya bijiro ma da Allah, baya bijiro da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi kawai abin da zuciyar shi ta raya mishi kawai shi yake yi. To kaga wannan babu wanda ya kai shi bata. Sannan wala yarda li ridallahi wa rasulihi. In ma zai yadda da abu, baya yadda dan Allah da manzansa, sai dai da ya yadda dan zuciyarsa tana son wannan abun, tana masa daɗi kawai. Wala yaghdabu li ghadabillahi wa rasulihi, baya fushi da fushin Allah. In kaga yayi fushi, to an taba shi ne. Amma in za a taba Allah madaukin sarki, aje ai tayi. In za a taba Annabi sallallahu alaihi wasallam ko sunnan shi, aje ai tayi. Amma shi karan kanshi aka taba shi, to a nan fushi yake. To kaga ya fita daga layi na imani fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya bayar saboda Allah, kuma ya hana saboda Allah, kuma ya yarda saboda Allah, kuma ya yi fushi saboda Allah, to wannan shine wanda ya cika imani cikakke. To kaga shi mai son zuciya bai da rabo a cikin wannan kenan. Kaga ashe son zuciya yana rage ma mutum imani. Bal yarda iza hasala ma yardahu hawahu. Yakan yarda ne in zuciyar shi ta in abin da aka zo masa da shi ya dace da zuciyarsa. Yakan yi fushi ne idan zuciyar shi tana fushi da abin da aka zo masa da shi. Falaisa qasduhu an yakuna ad-din kulluhu lillah. Shi ba manufan shi ba ne addini ya zanto duka na Allah madaukakin sarki ne, a daina shirka, ba ruwan shi. A'a, shi kawai duk abin da za a kawo na rayuwar duniya, inda ya dace zai samu, shikenan kawai a je a yi ta yi. In kuma ba zai samu ba, to ba za a yi ba, ko da abin mai kyau ne. Shine irin halin da muke ciki. Imam al-Marodi, Imam al-Mawardi yake cewa farqu ma bainal hawa wa shahawa. Yace akwai malamai suna bambanta tsakanin son zuciya da sha'awa. Abu ne ɗaya yana cikin ɗaya. Yace annal hawa mukhtassun bil ara wal i'tiqad. Shi son zuciya yana nuna wurin nuna ra'ayi da kuma ƙudurta abu a zuciya. A nan ne sai a ce wannan shine son zuciya. Wa shahawatu mukhtassatun bi nailil mutalazzat. Shi kuma sha'awa yana ɓangaren samun wani abin da zaka ji daɗi da shi ne kawai. To sai suka ce to sai ya kasance bin sha'awa sakamako ne na son zuciya. Kenan sha'awa yana ƙarƙashin son zuciya. Imamul Jauzi, Abdurrahman al-Jauzi rahimahullah, yake cewa mutum yana iya magance son zuciya ta hanyar abubuwa guda bakwai. Sai ya kawo wasu daga ciki. Ya ce na farko, at-tafakkuru fi anna al-insana lam yakhluq li hawa. Mutum ya dinga tunani ba fa Allah ya halicce ka ba ne dan ka bi abin da kake so. A'a, Allah ya halicce ka ne kuma ya baka tsarin da zaka bi. Kenan ba son zuciyarka zaka yi wurin bauta ba. Abu na biyu, ya ce sannan ka dinga tunani in ka bi son zuciyarka menene zai biyo baya a waƙi, me result ɗin, wani sakamako za ka samu a nan duniya, wani sakamako za ka samu a lahira. Ta yiwu sakamakon da za ka samu a nan duniya ya zanto na sha'awa, na jin daɗi, kuɗi ne ka samu, mukami ne ka samu, wani martaba ne ka samu, to amma kuma me zai biyo baya a gobe kiyama?
To duka sai ka haɗa su guda biyu. To in kana tunawa me sakamakon duniya, me sakamakon kiyama, to haka nan sai ya sanya ka ka rage son zuciya. Abu na uku ya ce tasawwurul aqilu linqida'i ghardihi min hawahu. Ka dinga lura suwaye suka cimma manufansu a cikin masu son zuciya. Wane ne ya cimma abin da yake so kafin ya bar duniya a cikin wanda suka bi son zuciya? Shi yasa aka ba mu misalai da yawa ai. Shi yasa Allah yake kawo kissoshi. Duk wanda suka bi son zuciya sai kaga ƙarshen su halaka ne. Mutanen annabawa daban-daban Allah ya ba mu labarin su. Ko nan malam suran da ya karanta mana, suratu Yusuf, yan uwan Annabi Yusuf da suka bi son zuciya, me ya kasance a ƙarshe? Sai zanto shi ne maɗaukaki a kansu, sun zama ƙasƙantattu, suna ƙarƙashin shi. Me ya kai su ga jefa shi cikin rijiya? Son zuciya, son zuciya, ittiba'ul hawa. Sai na abu na gaba ya ce tasawwuru aqibatu zalika fi haqqi ghairihi. Ka duba ƙarshen wani ya kasance in kana yin irin nashi. Sai a tafakkuru fi haqiqati ma yanaluhu bittiba'ihi huwa min al-ladhati wash-shahawat. Sai ka duba kuma ka auna wannan abin da kake so na sha'awa ko na jin daɗi ko na son zuciya, menene zaka samu? Fa innal aqla sayukhbiruhu, hankalinka zai gaya maka haka cewa ba abin da zaka samu na sakamako mai kyau, sai dai kawai zaka zanto cikin wanda Allah maɗaukin sarki zai gasu da ido, zai sanya ka ga ido amma ba na ganin gaskiya ba. Ya ce na shida, at-tadabburi lima yahsilu lahu min izzatil ghalaba. Sai kai tunanin kuma abin da zai same ka na rinjaya, Allah maɗaukin sarki zai sa a rinjaye ka. Wa dhillul qahar, kuma zaka zanto kaskantacce a ƙarƙashin wanda suka rinjaye ka din. Yace fama min ahadin galaba hawahu illa ahassa bi quwwatil iz. Ba wanda zai hana zuciyarsa son zuciya face sai Allah maɗaukin sarki ya sanya masa jin izza da ɗaukaka. Ba kuma wanda zai bari son zuciyar shi ya rinjaye shi face Allah maɗaukin sarki ya sanya mishi zillul ƙahar, ƙasƙanci a nan duniya da kuma ƙasƙanci a gobe kiyama. To wayannan su ne takaitattun bayanai da malamai suka yi game da abin da ya shafi ittiba'ul hawa. Kenan son zuciya ba a shirka ba, yana shiga cikin mu'amala, yana shiga cikin abubuwa daban-daban daban. To shi yasa a nan Allah Maɗaukakin sarki ya janyo hankalin mu duka, ya ce balittaba allazina zalamu ahwa'ahum. Yanda al'amari yake kawai, wanda suka zalunci kawunan su ba su so gaskiya ba, ba su so bautar Allah shi kadai ba, sun bi son zuciyansu ne bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Kenan kaga a nan za mu fahimci wani abu. Ashe akwai illa mai girma ma mutum ya bi son zuciya yana da ilimi. Illar ta fi girma fiye da wanda ba shi da ilimi. Wanda ba shi da ilimi ana iya masa uzuri. A'a, me yasa Allah maɗaukin sarki bai mai Yahudawa uzuri ba? Saboda sun sani, sun take sani. Shi yasa sai ya fushi da shi da su, ya zama suka zama al-maghdubi alaihim kenan. Shi yasa kullum a Fatiha ake addu'a siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Su nasara sai suka zanto batattu saboda su jahilai ne, kuma ba su san ma ba su sani ba, suna bauta a cikin jahilci. Su kuma Yahuda suna da ilimi amma sai suka take sanin. To kaga sai suka fi tsananin zunubi da tsananin saɓon Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce faman yahdi man adallallah, waye isa ya shiryar da wanda Allah ya batar da shi? Babu, sai Allah. Ita ce amsar. Shi yasa kullum a dinga roƙon shiriya. Ayoyin baya mun yi magana game da shiriya kashi biyu ne. Akwai shiriya ta nuna hanya da nuna maka abin da Allah yake so da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. To ɗaya shiriyar kuma kai zaka roƙa da kanka, shine shiriya ta dacewa akan abin da yake daidai. Wanda muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin addu'a, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina wal maghfira. Ya Allah, ina roƙonka shiriya, ina roƙonka tsoronka, ina roƙonka kamewa, ina roƙonka wadatar zuci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake wannan addu'ar. To kaga wannan shiriya yake roƙa, wace irin shiriya? Ta dacewa akan abin da Allah yake so. Ashe ya kamata mutum ya dinga roƙon Allah maɗaukin sarki ya shiryar da shi. Shi yasa na daga cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake a qunutil witr, ce Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait.
Ya Allah, ka shiryar da ni cikin wa'inda ka shiryar da su. To sai ɗaya shiryar kuma ita ce a nuna maka hanya, ɗaya kuma kai za ka roƙa Allah ya datar da kai. Wa ma lahum min nasirin, kuma lokacin da za su shiga hannun Allah Maɗaukakin sarki ba su da wanda zai taimake su, ba wanda zai kuɓutar da su. Domin inna batasha rabbika la shadid, kamun Ubangijinka yana da tsanani. Duk wanda ya shiga hannun Allah Maɗaukakin sarki a cikin irin wannan halin, to ba wanda ya isa ya taimake shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna Allah la yumli lidh-zalimi hatta idza akhazahu lam yuflit. Allah maɗaukin sarki yana ɗaurin talala. Ɗaurin talala shine kaman yanzu ka ɗaura ma dabbar ka igiya, doguwar igiya, sai ka sake ta ta kiyo, sai ta ganin kaman ba ɗaure ta ba, ta yawo, doguwar igiya ka sanya mata. Sai sanda ta kai ƙarshen igiyan, me zai faru? Shine za ta gane ashe a ɗaure nake, ba inda zan je. To haka Allah Maɗaukakin sarki yake ma masu shirka da masu saɓo wanda suka ƙi bin shiriya. Allah Maɗaukakin sarki zai ƙyale ka kai ta addu'a ma Allah ya baka. Wanda yake da imani sai Allah ya jarabce shi, ya mai jarabawa mai tsanani, kai kuma kai ta roƙa Allah yana baka, kuma kana saɓan Allah da abin da Allah ya baka. To shine Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yumli lidh-zalimi, Allah yana daga kafa, yana daurin talala ga azzalimi har sai lokacin da Allah ya damƙe shi ba zai iya kubcewa ba. Shi yasa a can suratul Tariq ai Allah madaukakin sarki ya ce famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Aka ce ya kai manzon Allah, wa'innan kafiran, wa'innan mushrikan, ka ƙyale su, muna nan muna ɗaga musu kafa ne, muna bin su kaɗan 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 kaɗan, akwai sanda za a kama su. Shine lokacin da mutuwa ta zo, ba wanda ya isa ya kuɓutar da kai a gaban Allah Maɗaukakin sarki, sai ayyukan da kai su ne za su kuɓutar da kai. To Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai aya ta gaba malam, aya ta 30.
فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallama da al'ummarsa zuwa ga samun istiqama. In aka ce istiqama shine luzumu ta'a, dawwama akan da'a. Allah ya ce fa aqim wajhaka lid-dini hanifa, ka miƙar da, ka tafiyar da fuskanka ga addini wanda yake miƙaƙƙe. In aka ce hanif shine addinin da babu karkata a cikinsa. Shi yasa Allah a can ya ce wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu dina hunafa. Hunafa shine alma'ilina an sa'iril adyan ila dinil Islam, a karkata daga dukkan wani addini a dawo kan addinin musulunci. To magana ake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, al-khitabu lirrasuli sallallahu alaihi wasallam khitabun li ummatihi. In Allah yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai tsaye yana magana da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Aka ce fa aqim wajhaka, ka miƙar da fuskanka, liddini hanifa, ga addini miƙaƙƙe wanda babu shirka a cikinsa. To me ake nufi da istiqama? Shine luzumu ta'a, dawwama akan yi wa Allah madaukakin sarki da'a. To wannan yana da alaka da imani, saboda sahabin can da ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ya manzo Allah, qul li fil Islami qawlan la as'alu anhu ahadan ba'daka, a wata ruwayin ghairaka. Ya manzon Allah, ka faɗa mun wata magana wacce ba zan tambayi wani a bayanka ba, ko ba zan tambayi waninka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qul amantu billahi summa istaqim, ka ce ka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki sannan ka daidaitu akan imani, ka daidaitu akan tauhidi. To kaga wannan yake nuna mana istiqama. To ai umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wannan sahabin, shi ma Allah ya umarce shi, gashi ne ya ce faqim wajhaka lid-dini hanifa. A wata ayar Allah ya ce fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw. Fastaqim, ya manzon Allah, ka daidaitu, kama umirta, kamar yadda muka umurce ka, wa man taba ma'aka, da duk wanda suka tuba daga shirka suka dawo hanyarka, wala tatghaw, kar ku wuce iyaka. Ashe a nan ana nufin a tsaya tsaka tsaki, a bauta wa Allah Maɗaukakin sarki gwargwadon iyawa, ba tare da wuce iyaka ba, ba tare da sakaci ba.
A wata ayar Allah madaukakin sarki ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu. Lallai duk wa'inda suka ce Allah madaukakin sarki shine abun bautansu, sun mastaqamu, kuma suka daidaitu akan bautar Allah, babu karkacewa, babu shirka, babu camfi, babu duk wasu abubuwa na bidi'a a ciki, suka daidaitu akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da za a zo mutuwa za a yi farin ciki. Allah ce tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'ikun rahama za su sassako wurinsu lokacin da suka zo mutuwa. Suna ce musu Allah ta khafu, kar ku ji tsoro, wala tahzanu, kuma kar ku yi bakin ciki, kar ku ji tsoron abin da za ku fuskanta na zaman kabari zuwa hisabi zuwa shiga aljanna. Wala tahzanu, kar ku yi bakin cikin abin da za ku bari na 'ya'ya da mata da 'yan uwa da makamantansu. Sai su ɗebe maka kewa tun a lokacin masu ce nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Ai mu mala'ikun nan da kuke gani da ka gan mu a yau, mu ne ma'abota jibintan al'amarinka a nan duniya da kuma gobe kiyama, muna tare da kai. Shi yasa suka ce kar ka ji tsoro. Ai shi wanda yake yayi imani yana tare da mala'ikun rahama ne. Ai hatta zuwa aljanna ma su za su karɓe shi ko. Wasiqal ladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Kaga wa'inda suka samu istiqama a nan duniya, Allah madaukakin sarki zai tattara su a gobe kiyama, za a tafi da su aljanna. Sai wa'inda suke tsaron gidan aljanna sai su ce salamun alaikum tibtum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, ku dawwama a cikin aminci, ku ji daɗi a zuciyarku. Wannan ita ce aljannar da Allah ya muku alkawari kuma za ku dawwama a cikinta. Kaga wata ayar ya ce Allah madaukin sarki ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai ce ulaika ashabul janna. Duk wanda suka daidaitu akan hanya, suka bauta wa Allah kamar yadda ya kamata, iya gwargwadon iyawansu, sannan kuma ba su haɗa Allah da wani ba, sannan ba su yi bidi'o'i ba, Allah madaukakin sarki ya ce to wa'innan ba za su ji tsoro ba lokacin mutuwa, kuma ba za su yi bakin ciki ba, kuma ula'ika ashabul janna. Duk masu irin wannan halin su ne 'yan aljanna. To kaga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka fara ko aka ce fa aqim wajhaka lid-dini hanifa, ka ainihin fuskantar da fuskar ka zuwa ga addini hanifan miƙaƙƙe, shine addinin Annabi Ibrahim, addinin tauhidi, addinin faɗa da shirka. Allah ce fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Wannan ita ce ɗabi'a da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗabi'antar da mutane a kai, ita ce halitta da Allah ya halicci mutane a kai. Me zai fassara mana wannan shine hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yake cewa kowane yaro in za a haife shi ana haihuwar shi akan tauhidi ne. Kullu waladun ko kullu waladin yuladu ala alfitra. Kowane abin haihuwa ana haihuwarsa akan tauhidi ne. Fa abawahu yuhawwidanihi, sai dai iyayensa biyu in Yahudawa ne sai su canza shi ya zama ba Yahude, aw yunassiranihi, in Nasara ne sai su mai da shi ba Nasare, aw yumajjisanihi, ko kuma in Majusawa ne sai su mai da shi ba Majuse. Kaga wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama misali ya ba mu kenan. In masu tauhidi ne sai ya tabbatu akan ɗabi'arsa, sai ya zanto mai tauhidi. To don haka kowane yaro, kowane abin haihuwa ana haihuwan shi akan tauhidi. Wannan ita ce ɗabi'a da Allah ya ɗabi'antar da ɗan adam, ita ce halitta da Allah yake halittar ɗan adam. Kowa ana halittan shi ne akan tauhidi, sai dai daga baya a canza shi. To shi yasa ai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake mana umarni da mu dinga zama da mutanen kirki. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa mutum ya duba ya ga waye zai yi zamantakewa, waye zai yi abota da shi. Har a wani hadisi yake ba mu misali, ya ce misalin zama da mutanen kirki kamar misalin zama da mai sai da turare ne. Idan bai san maka ka shafa ba, mafi karanci zaka ji me? Zaka ji kanshi ko? Yawwa. Kenan in kana zama da mutumin kirki, in ma baka koyi kirkin ba, ba zai baka kai barna ba. Shine ma'anar. In ma baka koyi kirkin daga wurin shi ba, baka koyi abin alkhairi daga wurin shi ba, to ba zai baka kai barna ba. To shi kuma addini ai tsayar da barna shine a gaba akan janyo maslaha ma. Duk abin da yake ka tsai da barna, Yafi akan ka janyo wani maslaha. Idan ga barna ga maslaha, to ana fara tsaye da barna ne. Yanzu in akwai barna guda 100, sai kai ƙoƙari ka hana barna guda ɗaya, to a musulunci ka ci nasara, ka ci nasara 100%. Kai kana gani ba kai komai ba, to amma a wurin Allah Maɗaukakin sarki barna guda 100 ka rage guda ɗaya, ka yi aiki. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zama kuma da mutumin da ba na kirki ba kaman zama a wurin mai ziga-zigi ne, wurin mai kira ko da yake zuga wuta tana tashi. Ya ce in wutar bata fallatso maka ba, to za ka yi ƙauri, za ka yi ƙauri. Kaga kenan idan bai koya maka mummunan aiki ba, to kullum za a dinga ganin ka kai ma mummunan aiki kake yi. In ɓarawo ne, za a dinga ganin ka kai ma ɓarawo ne. In mashayin giya ne, kai ma haka za a dinga kallon ka. In mai caca ne, haka za a dinga kallon ka. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyanzur ahadukum man yukhalil, ɗaya daga cikin ku ya duba ya gani wane ne zai yi abota da shi, waye zai yi zamantakewa da shi. To asali ɗan adam ana haihuwarsa akan fidira ne, akan tauhidi, akan daidai. La tabdila li khalqillah. Allah madaukakin sarki yake cewa babu canji game da halittar Allah madaukakin sarki. Daga nan har zuwa tashin kiyama, duk wanda za a haife shi, za a haife shi ne alal fitra, sai dai kawai in ya tashi a canza shi. Amma shi Allah madaukakin sarki da zai sa a haifo mutum a duniya, to ana haihuwansa akan tauhidi ne. Zalika ad-dinul Qayyim, wannan shine addini miƙaƙƙe tsayayye wanda kullum ake addu'a ihdinas siratal mustaqim, ya Ubangiji ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, siratal ladhina an'amta alaihim, hanyan wa'inda kai wa ni'ima. To addini miƙaƙƙe shine addinin da babu shirka. Allah madaukakin sarki ce walakinna aktharan nasi la ya'lamu, sai dai da yawa daga cikin mutane ba su san haka ba. To shi yasa a ƙarƙashin nan aka ce da aka ce fa aqim wajhaka lid-dini hanifa, ana magana akan abubuwa guda uku ne. Ana magana akan al-lisan, al-qalb da al-jawarih. Wa'annan su suka haɗu kuma suka yi imani. Ana nufin alqalb, zuciyarka ta kudurta abu mai kyau, ta daidaitu akan abu mai kyau. Kaga yana daga cikin rukunai na imani kenan. Duk abin da zuciyarka za ta kudurta, ta kudurta abu mai kyau. Istiqamatul lisan, haka nan harshenka, bakinka ya daidaitu. Duk abin da bakinka zai faɗa, ya faɗi abu mai kyau. Sai kuma istiqamatul jawarih, daidaituwan gabanka na jikinka. Kaga ai su ne suke aiki dama. Dama idan zuciya ta kudurta, sai baki ya faɗa, sai gabbai su aikata. In kana so ka fahimci haka, ka kalli yadda ake sallah. Ba niyya ake a zuciya ba, sannan sai a faɗa da baki, sannan sai gabbai su yi aiki. To wannan ai shine imani, ai shine i'tiqadun bil qalb, ka kudurta a zuciya. Wa nutqun bil lisan, bakinka ya faɗa. Sannan kuma wa amalun bil jawarihi ko bil arkan, sai gabbanka kuma su aikata. To wannan a haka ake samun istiqama, haka ake samun daidaituwa akan aikin da'a. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa in mutum zai yi aiki a cikin addini, yayi gwargwadon iyawansa, gwargwadon iya abin da zai iya yi, kada ya wuce iyaka kuma kada ya sakaci. Ana son duk abin da za ka yi ka dawwama kana yin shi, kakka bari. Annabi sallallahu alaihi a cikin hadisi yake cewa aikin da Allah Maɗaukakin sarki ya fi so, adwamuhu wa in qalla, wanda aka fi dawwama ana yin shi ko ɗan kaɗan ne. Yanzu wanda zai je ya dinga yin nafila raka'a 10 a cikin dare, ko raka'a 12 ko 13, Ramadana tana wucewa shikenan ya bari, shikenan dama saboda Ramadana ne. Da kuma wanda yake raka'a bibbiyu bibbiyu ko huɗu huɗu a cikin Ramadana har bayan Ramadana, wanne ya fi falala? Wanda ya dawwama yana yi shi ya fi falala. To kaga aiki komin karancinsa ka dawwama kana yi, shi ya fi lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya kira mutum ya miƙar da zuciyarsa zuwa ga tauhidi, zuwa ga bautan Allah, zuwa ga bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma mutum ya miƙar da harshensa zuwa faɗin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so kuma ya yadda da shi. Sannan gabansa su aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so kuma ya yadda da su.
Wannan abubuwa guda uku duka abin tambaya ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Kaga zuciya da kake gani, Allah zai tambaye ka abin da ka ƙudurta. Baki, gabbanka duka za a tambaye ka a kansu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowace gaba a cikin gabban jikin ɗan adam tana bayar da sadaka kullum. Sahabbai suka nemi bayani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, kullu tasbihatin sadaka. Bakinka ba yana cewa subhanallah ba, kayi sadaka. Yana cewa astaghfirullah, to kayi sadaka da bakinka. Kana takawa zuwa wurin karatu, zuwa wurin sallah, kayi sadaka da gabbanka. Saboda duk gabar da ka taka zuwa wurin sallah ana rubuta maka lada, ana kankare maka zunubi. To dukkansu kuma abin tambaya ne a gobe kiyama. Da ji da gani duk abin tambaya ne a gobe kiyama a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To da haka sai Allah ya wannan umarnin, saboda girman umarnin sai aka fara da na sama. Shine malamai suke cewa at-tanbihu bil a'la ila al adna, a fara faɗakar da na sama kafin a zo na ƙasa. Tunda aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan maganar ai da kai ake. Manzon Allah ai baya shirka, manzon Allah ya fi kowa imani, ya fi kowa tsoron Allah, amma Allah maɗaukin sarki ya ce mai fa aqim wajhaka. Ashe kenan ana yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana yi da kai ne, da ni, da mu, da ke gabaki ɗaya, da mu Allah maɗaukin sarki yake. To da haka kuma wannan yake nuna mana lallai Allah Maɗaukakin sarki haddi halittan da yana yin ta akan tauhidi ne, sai dai mutum in ya zo duniya sai ya canza. Dama kuma tun ana cin alamu dhar, Allah Maɗaukakin sarki da ya shafi bayan Annabi Adam ya fitar da duka zuriyan ɗan Adam, ya tambaye su alastu bi rabbikum. Duk wanda zai zo duniya sai da Allah Maɗaukakin sarki ya fitar da shi daga tsatson ɗan Annabi Adam, ya mai tambaya ya ce alastu bi rabbikum, shin ba ni ne abin bautanku ba? Suka ce qalu bala shahidna. Kowa sai da ya faɗa ya ce ya Ubangiji mun shaida kai ne abin bautanmu. Kowa ya ma Allah alkawari kenan in ya zo duniya zai yi tauhidi, zai bi manzon da aka aiko masa. To amma daga baya me yasa ake canzawa? Shine abin da aka samu iyaye a kai, abin da mutum ya taso ya ga ana yi. Idan ana shirka, ana bidi'a, ana shirka, sai ya zama shi ma ya koyi shirka, sai wanda Allah ya marhama. In ana bidi'a sai kaga shi ma ya koyi bidi'a. In kuma sunna ake kai sai kaga shi ma ya tashi a matsayin mai koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da haka so da yawa a wurare a cikin Alkur'ani Allah madaukakin sarki yana magana da Annabi, amma yana magana da al'umma ne. Ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak, ya ayyuhan nabiyyu idza dallaqtumun nisa. Ga misalai nan da yawa. Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai annabi ka ji tsoron Allah. Haka Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yafi kowa tsoron Allah fiye da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Babu. Amma Allah madaukakin sarki ya ce ittaqillaha, ya annabi ka ji tsoron Allah. Kenan ana yi da al'ummarsa ne, al'ummar Annabi mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Duk abin da za mu yi shi akan ilimi, shine abin da ayar take nunawa. Duk abin da za mu yi shi akan basira da ilimi. To sai aya ta gaba mala a karanta sai mu haɗa gaba ki ɗaya sai mu yi fa'idojin ina ga.
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa munibina ilaihi, kuna masu komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wattaquhu, kuna masu jin tsoron Allah. Wa aqimus salata, kuna masu tsaida da sallah. Wala takunu minal mushrikin, kar ku zanto daga cikin masu shirka. To kaga nan ma Allah Maɗaukakin sarki ya ce munibina ilaihi, kuna masu komawa zuwa ga Allah. Ana nuna mana al'inaba kenan. Al'inaba shine mai da al'amari zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Duk abin da ya same ka ka mai da shi zuwa ga Allah. Wannan tauhidi ne, wannan aqida ne. Wattaquhu, kuma ku ji tsoron Allah din. Wa aqimus salata, kuma ku tsaida sallah. Kaga tsaida sallah shine tsaida ta a kiyaye lokutanta da farillanta da wajibanta da rukunanta, kuma a yi ta yadda Allah Maɗaukakin sarki yake so. Kuma sai ce wala takunu minal mushrikin, kar ku zanto daga cikin wanda suka yi shirka, suka yi asarar rayuwansu. To kaga da Allah da kanshi ya ce maka kar ka zama cikin mushrikai, kaga akwai matsala in mutum ya samu kanshi a cikin masu shirka kenan.
To wannan su ne ayoyin. Bari mu koma kuma mu ji fa'idoji da suke cikin wa'innan ayoyi da muka karanta, ayoyi a jere kusan guda uku, wanda Allah Maɗaukakin sarki yake mana magana game da tauhidi, kar mu kama da wa'inda suke zaluntan kawunansu, suke shirka wa Allah Maɗaukakin sarki. Domin shirka ita ce shine babban laifi, kamar yadda muke ta maimaitawa, wanda in mutum ya mutu yana yi, Allah Maɗaukakin sarki ba zai gafarta masa ba. Daga cikin fa'idar da za mu fahimta, aya ta farko da malam ya karanta mana, aya ta 28, shine daraba lakum mathalan min anfusikum. Allah ya buga muku misali da kawunanku. Fa'ida na farko shine rahmatullahi bi khalqihi. Wannan yana nuna mana tausayin Allah Maɗaukakin sarki ga halittunsa, ta yadda yake buga musu misali da abin da za su iya fahimta, hankalinsu zai kai wurin, hankalinsu zai iya riskan wannan. Me yasa? Liyasilu ilal kamal fil hidaya, dan su kai makura wurin shiriya, dan su shiryu su gane lallai Allah shi ya cancanta a bauta mawa. Shi yasa duk abin da muka saba amfani da shi, sai Allah ya ba mu misalin shi. Daga cikin fa'ida ta biyu akwai balagatul Qur'an fi darbil amsal, balaga da hikima na Alqur'ani wurin buga misali. Abinda baka taɓa tsammani za Allah maɗaukin sarki zai faɗa maka ba, sai ka ji Allah maɗaukin sarki ya faɗa maka. A baya an ba mu misali a can cikin Suratul Ankabut, yanda mushrikan da suke suna hawa kwale-kwale, in igiyar ruwa ta zo za su mutu, sai su koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. To kaga Allah Maɗaukakin sarki sai ya buga maka misali, tunda sun saba hawa jirgin ruwa su je su yi kasuwanci, su yi fatauci a kai, to sai Allah ya buga musu misali da wannan. Haka Larabawa sun saba tafiye-tafiye, sun saba mu'amala da nau'ukan dabbobi daban-daban, sun saba noma, sai Allah Maɗaukakin sarki yake buga mana misali da noma da makamantansu. Wannan yana daga cikin balaga na Alƙur'ani. Shi yasa Alƙur'ani shi ya dace da kowane irin lokaci, da kowane irin yanayi, da kowane irin zamani. Fa'ida ta uku, Allah Maɗaukakin sarki ya kira waɗanda suke shirka a matsayin jahilai. Allah Maɗaukakin sarki ya kira su jahilai. Kenan duk wanda yake shirka, duk irin iliminsa ya zama jahili, ya zama mai wauta. Har in dai iliminsa ba zai nuna masa cewa ɗan uwan shi ɗan adam bai isa ya masa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara zai masa ba, ko kuma abin da Allah ya hana shi ya ce ɗan uwan shi mutum zai iya masa. Kaga akwai wauta a ciki. Ilimin da Allah ya baka bai yi amfani ba kenan, da zaka iya bambance abu mai kyau da mara kyau. Abu na huɗu, Allah Maɗaukakin sarki a cikin nan ya ambaci bayi da ake mallaka a matsayin dukiya, ya buga mana misali da su, ya ce kai da kake mallakan bayi, kamar yanzu ne tunda ba bayi mu ce kai da kake mallakan dukiya da nau'ukan kasuwanci daban-daban daban-daban, sai Allah Maɗaukakin sarki ce za ka yadda wani ya zo ya tarayya da kai, bai san yadda ka samu ba, bai san faɗi tashin da kai ba, bai san wahalan da ka sha ba, ka kai inda kake, a rana tsaka kawai wani ya zo ya ce tare za mu raba abin da ka samu, kuma a cikin bayinka ma. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to in hakan ba zai yiwu ba, to ashe ya ake haɗa Allah Maɗaukakin sarki shi kuma da wani? Na biyar, Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana da wanda suke shirka, suke bautan gumaka, da wa'inda suke bautan rana, da wa'inda suke bautan mutane, dukkansu ɗaya ne, gabaki ɗayansu duk abu ɗaya suke yi, duk sunanta shirka. Abu na shida da za mu koya a cikin wannan aya, Allah Maɗaukakin sarki yana nuna mana lallai Allah ya yi bayani daki-daki, ba abin da ya rage a cikin Alƙur'ani wanda Allah Maɗaukakin sarki bai fitar da shi fili ba, sai dai wanda Allah ya sanya masa fahimta sai ya fahimta. Shi yasa Allah ya ce kazalika nufassilul ayati, haka muke rarrabe muku ayoyinmu daki-daki ɗaya bayan ɗaya. Fa'ida ta bakwai, annahu la yudraku hadha at-tafsil illa ahli al-aql, amma ba waɗanda suke hankaltuwa da abin da Allah yake bayani ɗaya bayan ɗaya sai ma abota hankali, wanda mun yi bayani a baya. Muka ce ba wai ba su da hankali ba ne, ba ana nufin mahaukata ba ne, amma kuma ba sa iya hankalinsu bai kaiwa zuwa ga abin da Allah maɗaukin sarki yake fahimtar da su. To shi yasa kaga a ma'anance sai ya zanto kamar mahaukaci ne ai.
Kamar mahaukaci ne kake so ka koya ma abu. Ya za ka yi ka koya masa? Kaga akwai wahala, akwai wahala. To shi yasa sai Allah madaukakin sarki ya danganta su, gashi suna da hankalin, amma Allah madaukakin sarki ya ce ina magana da masu hankali ne. Kenan wanda yake shirka komin hankalinsa, Allah ya kira shi wanda yake bashi da hankali. Fa'ida ta takwas, lallai Allah Maɗaukakin sarki yana nuna mana amfanin hankali shine dan ka bambance abu mai kyau da mara kyau. Ai shi yasa Allah ya bambanta mu da dabbobi ko? Yawa, shine tamyiz, bambanci tsakaninmu da dabbobi. Allah ya sanya mana hankali, yana nuna mana abin da yake daidai saɓanin dabbobi. Fa'ida ta tara ƙarƙashin wannan aya mai girma, isbatu azamatillah, tabbatar da girman Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki shi ma abocin girma ne, da haka sai yake mana bayani don mu fahimci wane ne shi. Fa'ida ta 10, lalle annal ma'bud min dunillahi milkun lillah. Kasan duk wani abin bauta wanda ba Allah ba mallakan Allah ne, mallakan Allah Maɗaukakin sarki ne. Ba abin da ba mallakar Allah ba a nan duniya. Duk wanda ake bauta ma, wato shi kanshi wanda ake bauta ma mallakar Allah ne. Fa'ida ta 11, arziki baya samuwa sai ka yi aiki. Ana nuna mana annar rizqa la yunalu bil kasab wa inna ma huwa fadlun min Allah. Arziki baya samuwa sai aiki. To in kai aikin kuma ka samu, sai ka gane cewa falalar Allah ne. Ai za ku iya yin aiki ku biyu, amma sai ɗaya Allah maɗaukin sarki ya sanya masa albarka akan ɗaya. Za ku iya kasuwanci iri ɗaya, sai Allah ya sanya maka albarka akan kasuwancinka fiye da abokin kasuwancinka. Zai zanto jarinku iri ɗaya, sana'ar ku iri ɗaya, amma sai Allah ya fifita ɗaya akan ɗaya. To ba a samun arziki sai an yi aiki. To amma in kai aiki ka samu arzikin, ka gane falalar Allah ce fa, ba dabarar ka ba ne da wayanka. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin ayar sai ce hallakum mimma malakat aymanukum min shuraka'a fi ma razaqnakum. Shin yanzu a cikin abin da kuke mallaka, abin da daman ku ta mallaka na bayi da dukiya, shin akwai wanda ya isa ya zo ya tarayya fi ma razaqnakum? Ashe arzikin daga wurin Allah ne. Allah ce a cikin abin da muka azurta ku da shi. Ashe ba dabarar ka ta baka ba, shi Allah maɗaukakin sarki ya ce ne a tashi a nema. To in aka nema aka samu, to falalar Allah Maɗaukakin sarki. Kar ka dinga gani wanda bai samu ba shi kuma kaman rashin dabara ne da rashin sanin ya kamata shi yasa Allah bai bashi ba. A'a, ba haka ba ne. Matukar ya tashi ya nema, Allah Maɗaukakin sarki bai bashi ba, to haka Allah ya hukunta masa. Adalci ne na Allah Maɗaukakin sarki. Sannan ayat tana nuna mana fa'idar mutum ya tashi ya nemi arziki Allah Maɗaukakin sarki. Abu na 12, isbatul qiyas. Allah Maɗaukakin sarki yakan mana ƙiyasi da abin da muka gane. Ƙiyasi shine a nuna maka abin da hankalinka zai iya hangowa. A nuna maka abin da hankalinka zai iya hangowa sai hukuncin ya zama iri ɗaya. Shi ake nufi da ƙiyasi. Ƙiyasi shine a samu wani abin da ga aya ta zo da shi, ko kuma aya ta zo da irinsa, sai a samu wani sabon abu wanda aya ba ta zo da irinsa ba, wanda suka yi tarayya a wurin hukunci, to sai a haɗa su. Shine ilhaqu waqi'atin lam yarid nassun bi hukmiha bi waqi'atin warada nassun bi hukmiha lishtirakihima fi illatil hukm. Kamar yanzu in aka ce ka kawo ayar da ta haramta shan burkutu a Qur'ani, ya mutum zai yi? Babu ita, babu, sai dai ayar da ta haramta shan giya. To amma kuma me yasa aka ce burkutun haramun ne? Saboda duk abin da giya take da shi yana da shi, to shine kiyasi. To shi yasa Allah madaukakin sarki da yawa yana nuna mana, tunda muna rayuwa ga sama ga ƙasa ga ruwan sama ga shuka na fitowa muna gani, sai Allah madaukakin sarki yake nuna mana kamar fa yadda shukan nan take fitowa, haka kai ma za ka mutu fa wata rana a saka a cikin kabari. Kuma kamar yadda shukan damuna za ta ƙara ruwa ya sauka, wata shukar ta fito, haka kai ma wata rana za a fitar da kai. Kaga kiyasi kenan. Kaga Allah yana maka kiyasin mutuwa da tayarwa da shuka, da in damuna ta fito ta sauka ciyawa ya fito, in damina ta tafi ciyawa ta bushe, wurin ya zama ƙasa kamar ba a yi shuka ba. To kaga wannan kiyasi ne Allah maɗaukakin sarki yake mana. To.
To haka Allah maɗaukin sarki yake nuna mana saboda hankalinka ya gano hukuncin. In baka fahimci ayar ba, to ga abin da yake a fili. To kaga giya, Allah maɗaukin sarki ya haramta giya ne saboda me? Tana sa maye, tana hana mutum ambatan Allah, tana sa gaba, tana sa fushi. Mutum ya ta zage-zage, mutum ya tsugunna yana gaishe da dabba ko yawa, ya ta tsalle zai kamo rana ko wata a sama. Wai ga fitila, zai kamo fitila. Wata ya fito da daddare ya sha giya, wai yana tsalle zai kamo fitila. To kaga wannan ai an yi ba ai ba. To shi yasa duk abin da wancan yake sawa, sai aka ce kai duk wani abu ƙwaya da wane ne, duk abin da zai bugar da mutum ya sa shi fushi ko ya hana shi ambatan Allah Maɗaukakin sarki ko ya sa shi gaba da mutane. Ka kalli mutum in ya sha giya cikin fushi yake, duk wanda ya mai magana zagin shi zai yi. To haka shi ma wancan wanda ya sha burkutu haka yake. To sai ka ga hukuncin giya, duk abin da giya take kunshe da shi wancan yana kunshe da shi, shi ake kira kiyasi. To shi yasa da yawa a cikin ayoyin sai Allah madaukakin sarki yake mana kiyasi da abin da idan mu yake gani, hannuwan mu suke tabawa, kunnuwan mu suke ji, saboda mu ƙara fahimta. Kaga baka da hujja a wurin Allah madaukakin sarki kace ban san fassarar aya ba, ko ban san ma'anar ayar ba, ko kuma ai da larabci ne ni bana jin larabci. To ga abin da kake rayuwa da shi kullum, ba sai da larabci ba. In za ka yi shuka ba larabci za ka yi ba, in za ka je girbi ba larabci za ka yi ba. Ka shuka guda ɗaya fa ko biyu ka samu da yawa, wannan shi kan shi ya ishe ka misali. To shi yasa Allah madaukakin sarki ai a wurin sadaka ya mana wannan misali, ce misalin wanda suke ba da sadaka kamar misalin ai ka shuka shuka ne ta yi zangarniya, ko ka shuka guda ɗaya amma a jikin masara, ka shuka masara ƙwaya ɗaya amma a jikin masarar guda nawa ake samu? Da yawa. To haka in ka shuka arziki a nan kaɗan, to a gobe kiyama za ka same shi da yawa. To duk wannan kiyasi ne Allah maɗaukin sarki yake mana da abin da hankalinmu zai iya ɗauka. To duka yana cikin wa'innan ayoyi. Sai abu na 13 da za mu fahimta a cikin wannan misali da Allah ya buga, wanda Allah ya ce ba wanda ya fi shi iya buga misali. Kenan ashe dalili kiyasi dalili ne zuwa ga hankaltuwa da abin da Allah maɗaukin sarki yake so a yi. To sai aya ta gaba wacce muka tashi a kanta daga cikin fa'idodinta da Allah ce balitta ba alladhina zalamu ahwa'ahum. Duk irin wannan misalan da Allah maɗaukin sarki yake bugawa ba sa fahimta. To in suka ce ba su fahimta ba, to ƙarya ne, suna bin son zuciya ne kawai. Duk wani bayani Allah maɗaukin sarki ya yi shi daki daki, filla filla. Suna bin son zuciya ne kawai, amma sun riga sun fahimta. A wannan aya mai girma za mu gane cewa lallai mushrikai da wasunsu ma wanda suke koyi da su, wanda suka zalunci kawunansu, wanda ake rayuwa da su a yanzu, ba sa aiki da hankalin da Allah ya ba su. Suna tafiyar da hankalinsu ne wurin son zuciya. Abu na biyu, jawazu nafi sifa amman lam yantafa biha. Halaccin a kora siffa mai kyau ga wanda baya amfani da wannan siffa mai kyau din shine ilimi. Ai Allah madaukakin sarki ce bi ghairi ilmin, suna bin son zuciyarsu ba tare da ilimi ba. To me ake nufi a nan? Ana nufin ba su san komai ba ne? Kenan wannan yake nuna mana duk saninka in kana saban Allah, sanin ba shi da amfani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake addu'a, ya Allah ka tsale mu da ilmun la yanfa, ilimin da bai da amfani. Ilimin da bai da amfani ko shine ilimin da aka san shi ba aiki da shi ba, ko an san ilimin aka ki aiki da shi, ya zama musiba kenan, ya zama bala'i. To duk mutum da ya san hukuncin abu kuma sai ya take wannan, to yana daga cikin abin da yake fusatar da Allah Maɗaukakin sarki. Kaga ilimin kaman babu kenan, da kai da wanda babu ilimin duk ɗaya ne. Shine ai nake faɗa ko kwanaki na buga misali, na ce mutum ne zai tashi ya yi masters, ya yi PhD, ya zama professor ma, amma kuma zai je gaban wani wanda ko ABCD bai iya karantawa ba, kuma wai ya ce maka zai maka wani abin da Allah bai maka ba, kuma ka yadda. Fi sabilillah, duk ina wancan ilimin yake da Allah? Duk ina wancan ilimin yake? Kaga ilimi bai yi amfani ba kenan, bai yi amfani ba. To shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya kore ilimi. Ai ba wai ba su da ilimin ba ne, suna da ilimin muka na kasuwanci, suna da ilimi na abubuwa daban-daban, amma kuma ilimin bai yi amfani ba tunda bai hana su shirka ba.
To shi yasa Allah yana kora siffa, ko ya halatta a kora siffa ko da mutum yana da wannan siffa in baya amfani da ita inda ya dace. Fa'ida ta uku a ƙarƙashin wannan, lallai dukkan al'amura suna zagayawa ne a cikin abubuwa guda biyu: alhidaya, shiriya, wa dalal ko ɓata. Duk al'amura ko dai ya zanto kana kan shiriya ko kuma ya zama kana kan ɓata. Abubuwa ne wanda ba sa rabuwa da juna. Malamai suka ce kamar yadda ba a raba sallah da zakka, to haka shiriya da bata suna nan koyaushe. In akwai shiriya, bata baya samun wurin zama. In akwai bata, babu shiriya a wurin. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake cewa a tsaye da sallah kuma a ba da zakka. To irin wa'innan shi yasa Allah ya ce waye isa ya shiryar da su in ba Allah ba. Fa'ida ta huɗu ƙarƙashin wannan ayar, Allah Maɗaukakin sarki ya janyo hankalinmu ta hanyar tambaya, shine waye isa ya shiryar da mutum. Ashe Allah shi yake shiryewa, don haka mu roƙi shirya a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah ce fastahaduni ahdikum, ku nemi shirya ta mana in shiryar da ku. Fa'ida ta biyar, Allah Maɗaukakin sarki ƙarƙashin wannan ayar ya nuna mana masu yin shirka azzalimai ne, kuma ba za su samu wanda zai cece su a gaban Allah Maɗaukakin sarki ba. Shine wa malahum min nasirin, duk wani azzalimi ba wanda ya isa ya ƙwace shi a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Fa'ida ta shida, Allah Maɗaukakin sarki ya kira mu game da nisantan son zuciya wanda muka shimfiɗa bayani mai yawa a kai. To sai fa'ida ta bakwai, kwaɗaitarwa akan neman ilimi da kuma aiki da shi. Abinda ayar take magana kenan, da Allah ya ce bi gairi ilmin, ana nufin kenan in mutum ya koyi ilimi ya yi ƙoƙari ya aiki da shi. In ba haka ba ilimin zai zama bala'i da musiba akan mutum a gobe kiyama. Saboda a cikin wuta akwai wanda za a jefa a wuta har mutane su yi ta mamaki, wane wane ba kai kake mana wa'azi kake mana nasiha mu daina kaza mu daina kaza ba, ya muka samu kanmu tare da kai a wuta? Ce eh wallahi na kasance ina hana ku kuma ni ina aikatawa, ina faɗa muku ni kuma ba na yi. To shi yasa amfanin ilimi shine ai aiki da shi, amfanin jin nasiha da wa'azi shine a yi shi a aikace. Amfanin jin wa'azi, in ka ji an ce babu kyau to ka bari, in ka ji an ce akwai kyau to ka yi, shine amfanin ilimi. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Za mu tsaya a nan sai in Allah ya kai mu gobe sai mu ci gaba da lissafo fa'idoji da suke ƙarƙashin wa'innan ayoyi masu albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu hanya madaidaiciya, ya nisantar da mu daga shirka da sabon Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda muke addu'a kullum, ya Allah kai ne alhayyul qayyum, muna roƙonka addu'o'i da ake yi da ibadu daban-daban a cikin wannan wata, ya Allah ka karɓa mana. Ya Allah ka sa muna cikin wanda za su rabauta da wannan wata mai albarka, ka sanya mu daga cikin wanda za su rabauta da gidan aljanna da dacewa da daren lailatul qadri. Ya Allah muna roƙonka buƙatunmu daban-daban, ya Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Duk wani bawanka wanda yake maka sujada, ya Allah ka biya masa buƙatunsa na alkhairi, ka kare shi daga dukkan sharri. Wanda suke cikin damuwa da lalurori daban-daban, Allah ya yaye musu, Allah ya magance musu. Wanda suke cikin jin daɗi da walwala da ni'ima, Allah ya kare su kuma ya sa hakan ya yi amfani a cikin addinin musulunci. Marasa lafiyan mu gida da asibiti, Allah maɗaukakin sarki ya ba su lafiya, masu lafiyan kuma Allah ya kare su da lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, ya musu rahama, ya haska kabarin su. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى والمغفرة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك.